Lau sai gayya mai
zama gudu ya kai maza suka zauna baya gudu ga yaƙi.
Madalla don wuya aka gaya.
Aliyu Ramos YouTube da kuma Awal Shago Mobile Media Crew, kamar yadda aka sani aka
Har godiya ni ga alama wada ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Wato Bahagon Ɗan Najeriya. Bahagon Ɗan Najeriya dai kowa ya san ɗan damben Jamus ne, kuma mun kawo muku hira da shi a nan wurin in ba ku manta ba kwana 2 da suka gabata kafin ya buga dambe da shi da 'yan mage. So kuma sun buga dambe da shi da 'yan mage, kuma gashi dambe ba ta yi kisa ba. Bahagon Ɗan Najeriya, mun yi maka barka da ƙara shigowa wannan shafi na mai albarka. Bahagon Ɗan Najeriya, gashi kun buga dambe jiya da kai da 'yan mage, kowa ya ga dambe yayi dambe. To mun samu ƙorafe-ƙorafe daga wurin jama'a da kuma tambayoyi daga wurin mutane wanda kai ne ya kamata ka ba su ansa tambayoyin nan da kanka. Wasu suna kallon ka buge 'yan mage, mun tambayi 'yan mage kamar yadda ya ce damben huɗu amma ka mashi kisa ɗaya. To kuma ka buge shi kuma gashi ka kawo mashi fansa har gida, amma dai cikin ikon Allah fansa bata ɗauku ba. To Bahagon Ɗan Najeriya, jiya mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe, sun ga turmin farko ka bi 'yan mage kuma an sake dawowa ya biyo ka, har mutane suka kama ka samu injuri ga ido. Shin wani abu ne ya sa maka ga idon nan, koko yatsa ne ya sa ma, koko wani abu ne ya sanya maka? Za mu so mu ji da mu da masu kallo.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ya ka ɗan ɗaga murya.
To masoyanmu, a wannan damben nan da aka yi, gaskiya damben nan da aka yi na jiya, bancin abu ɗayan nan da ya faru, to da wallahi Allah kaɗai ya san abin da za a yi, saboda har ga Allah ni a raina ma na san 'yan mage ko ruwa ma ba zai sha ba jiyan nan da damben da za mu yi da shi. Sanadiyyar abin da ya faru, turmi na farko aka zo aka samu wannan matsalar. Haka ma da ido ɗaya nake dambe, in ba haka ne ba in na ce zan buɗe ma ba zan gani ko na gani shi ƙuƙuƙula, saboda idon ka san in aka taɓa mutum a ido da matsala, ido matsala ne. Amma a haka muka yi damben da shi.
Turmi uku.
Eh, aka yi damben da shi. Amma to masoyanmu masu kallon mu, in Allah ya yarda ko damben kasuwa ne a kalli damben mu da shi. In Allah ya yarda.
To Bahagon Ɗan Najeriya, hannu ne ya sa ya tsokalan maka ido, ko wani abu ne, ko magani ne irin wanda 'yan dambe suke amfani da shi ya sa ma ga ido? Za mu so mu ji.
Wannan hannu ne, naushi ne, naushi ne, saboda na bi shi, na bi shi zan buge shi, na bi shi ina bugun shi. Shi kuma dama yana yin wani tsini yaro. Shi ne ya same ni kuma da hannu. Dama tun kan mu taka ya shafa mun wani abu a ido. A lokacin wani ma an kuka lura wani ya zo tsakiyar fili ya fasa ruwa ya zuba mun na wanke fuska tun kan a fara.
To Bahagon Ɗan Najeriya, a lokacin kusan da ni da masu kallo kowa ya ga cewa idan ka kaman wani hayaƙi na fita. A lokacin baka ji jikinka wani abu ya same ka baka iya damben ba koko?
Ni ba abin da na ji in bancin ido na ji nake kawar idon nan ma da za a rufe mun shi in ji ba na gani da shi in yi amfani da ɗaya. Ba abin da na ji.
Bahagon Ɗan Najeriya, a cikin dambayen da kai tun daga farkon shigar ka dambe har zuwa jiya, akwai damben da ka taɓa yi ta baka wahala kamar ta jiya, koko kana ganin damben jiyan kamar ba bakin komai take ba inda ba a samu wannan matsalar ga ido ba?
Gaskiya dai damben jiya matsalar nan da aka samu ne, har ga Allah kawai na yi damben ne saboda sanadiyyar turmi na farko aka samu matsalar. Turmin farko aka yi abun. A cikin ma minti 2 ne aka yi.
To Bahagon Ɗan Najeriya, kana ganin nan gaba za ku ƙara damben kasuwa da shi ko sai an sa muku damben kuɗi?
Daraja damben kasuwa ya zama dole ne da shi muna dambe.
Bahagon Ɗan Najeriya, wani albishir gare ka ga masoya na Jamus nan gaba ga koda wasa zai sake haɗa ka da 'yan mage ko Katsina ko wajen Katsina, wani albishir za ka ba su? Ya ce damben ku duka mai kisa ɗaya, akwai albishir ɗin ƙara wani kisan nan gaba?
Daraja annabi akwai albishir, sai dai in ce masoya a ci gaba da abin da ake mana, a ci gaba da taya mu da addu'a.
To Bahagon Ɗan Najeriya, akwai abu guda da na gani a lokacin da ake buga shi wannan dambe, kana ba shi hannu kamar za ka yi noshi sai ya zuƙe, kana ba shi hannu kamar za ka yi noshi sai ya zuƙe. Shin za ka canza mai salon wasa nan gaba ko wannan wasan shi
za a canza mai wasa, za a canza mai wasa. Wannan wasan ma da aka mai, inda ko a idon ya rufe, inda yana da baya yi.
Bahagon Ɗan Najeriya, akwai masoya da dama a Najeriya da wajen Najeriya wanda suke bibiyar wannan shafuka namu masu albarka. Wasu za su so su Gan ku kai tsaye, amma ba su da dama, wasu ba su zuwa kallon dambe, wasu kawai za su ga mutum haka su ji kawai Allah ya haɗa jininsu da shi, suna ba shi kyaututtuka, wasu su turo kuɗi, wasu su turo wani abu na amfani. To ko za ka yi ma masu kallo albishir cewa za a sanya lambar ka a cikin wannan bidiyon don saboda wanda yake so ya maka alheri duk a faɗin duniya, duk inda yake, zai iya kiran ko Aliyu Ramos ko ya kira Awal ko ni mai gabatar da wannan shiri Jamilu Kulu, domin in saƙo ya zo kamar yadda mutane suka ga wannan fira, a zo a baka gaban duniya kowa ya gani.
Gaskiya ne wannan, aini tun da ku ni wannan duk naku ne, ka ɗaura lambar wayar ka za ka ɗaura wannan, duk komai naka ne.
Kenan ka ba mu ƙara nama in na fahimce ka.
Eh mana.
To Bahagon ɗan Najeriya, ka yi godiya ga masoya masu kallon wannan wasa naku na dambe.
Masoya 'yan kallon damben mun gode, mun gode da abin da ake mana. A taya mu da addu'a dai, mu fatan da muke kenan, a taya mu da addu'a. Mun gode.
Masu kallo, ku biyo mu a lokaci na gaba dangane yadda za mu kawo muku hira da kuma shi ainihin gudan abokin wasan shi 'yan mage, duba da cewa ya tafi ajo Kano. To amma dai insha Allah in ya dawo, in kuka biyo mu sannan a hankali, za ku ga hirar mu da shi ma gudan abokin wasan shi Bahagon ɗan Najeriya. Wannan tashoshi namu masu albarka su ne muka fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji shi ba da lafiya wannan injuri da aka samu. Ni ne naku har kullum dai Chief Admin na garin Katsina, Jamilu Kulu.